Da yake gabatar jawabi a yayin gudanar da taron, Alhaji Ahmad Ladan ya bayyana cewa tuni gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti wanda ya tsabtace harkokin ayyukan su a faɗin jihar. Taimaki na musamman ga gwamnan jihar ya kuma bayyana masu tuka babura masu kafa uku matsayin wanda suke ba da cikakkiyar gudunmawa a cikin al'umma wajen sauƙaƙa mutane harkokin sufuri, inda ya shawarce su da ci gaba da kasancewa masu bin doka tare da marawa dukkanin sababbin shirye-shirye da tsare-tsare na gwamnati baya wanda za a fito da sunan gaba da nufin ƙara tsabtace al'amura a cikin al'umma.
Akan wannan ƙungiya ta adaidaita sahu, kuma adaidaita sahu ma ƙungiyar Gandujiya halacci. To hakika halacci sai dan halal, sanin halacci shi yake sa a mai da halacci. Wannan ƙungiya, wannan mutane da muka aka haɗa a gurin nan, hakika kun tuna baya, kuma an ce tuna baya shine roƙo. Domin duk gwagwarmayar da aka yi, wannan gwamnati Allah ya kawo ta, wannan ƙungiya da ku aka kawo ta, aka sami kuri'a mafi rinjaye a Najeriya, wanda babu wani gwamna a Najeriya da ya kai Dr. Abdullahi Umar Ganduje yawan kuri'a.
Ganin sai tuna da irin gagarumin gudunmuwa da suka bayar a yayin gudanar da babban zaɓe da ya gabata, wanda ya sanya shugaba Muhammadu Buhari da gwamna Abdullahi Umar Ganduje suka zama shugaban ƙasa da kuma gwamna kamar yadda ya kasance. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Ganduje Tricycle Support Association na jiha, Malam Shehu El Hassan Bana So, ya bayyana cewa sun yanke shawarar gudanar da taron ne da nufin nuna cikakken goyon bayan su ga gwamnati mai ci a ƙoƙarin da take na canza fasalin jihar nan. Daga nan sai ya yi alkawarin ci gaba da wayewa da wakilan ƙungiyar da ke dukkanin faɗin ƙananan hukumomin jihar na 44 kai dangane da sababbin tsare-tsare da shirye-shirye da gwamnati ta bujuro da su da nufin cimma burin da aka sanya a gaba.
Magana ta gaskiya, alfanun da magani shine wannan gwamnati ita burinta ta tallafa wa 'yan adaidaita sahu, don mun gani mun shaidu ne akwai Hajiya Balaraba tana ta ƙoƙari ta hannun shi a luta, ko da yaushe kai kawo yake cewa menene ma matsalar mu, mu tambaye mu ake mai matsalar mu, wanda kuma a da ba wannan abun ake yi ba, ƙoƙari ake yi ma a ga yau ina muka tare da yawa a je a kama mu.
Da farko wanda ya ƙirƙiri taron, Malam Bash Samba Aluta, ya jaddada cewa taron an shirya shi ne da nufin nuna cikakken goyon bayansu da godiyarsu ga gwamnati mai ci bisa ƙoƙarin da take wajen bunƙasa yanayin zamantakewar tattalin arzikin al'umma, musamman ma matasa. Wani yanki na wakilan ƙungiyar sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da dalilin da suka sanya suka yanke hukuncin haɗa hannu wuri guda da sabon shugabancin tare da kuma shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Mun biyo wannan tafiya ne saboda asali ita ƙungiyar da take jagorantar 'yan adaidaita sahu ta jihar Kano ba ta yunkuri ko kuma tana daƙile 'yan adaidaita sahu domin su cimma nasararsu ga mai girma gwamnan jihar Kano.
Duk wani wanda yake memba ne na ƙungiyar adaidaita sahu to yana ƙoƙarin ya bi doka, amma matsalar da muka samu mu shugabanninmu su ne gaskiya waɗanda suke ci a yanzu a matsayin shugabancin 'yan adaidaita sahu gaskiya ba sa yin shugabancin yadda ya kamata. Magana ta gaskiya, dole ne sai mun fito mu a matsayinmu na direbobi mun yaƙe su.
Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton